Karewa su ko a jikinsu wai an mutsuni kakkausa. In ma ka zage su, su a ƙoshe suke. In ma ka zage su, su da kuɗinsa a aljihunsu. Kai ku an zagi banza, ga yunwa, ga fatara, ga talauci, ga zagin ubanka akan ka ya ƙare. Wancan ya zo ya rushe can, naku ya rushe. Wancan ba ruwansa, ya gama ya tafi. Wancan ya zo ya ce a kai kotu, oho, kai aka kai, ba ruwan wancan. Duk wannan shine abin da yake faruwa fa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwamnoni biyu ya tura. Bari ku ji a ƙarshe abin da ya ce musu: wata tsawa'a, ku haɗa kanku ku jagoranci al'umma. Shine ma'anar tatawa'a, ai kuna muttafiqaini fil hukmi wala takhtalifa, fa inna ikhtilafakuma yuaddi ila ikhtilafi atba'ikuma. Haka Fuad Abdul Baqi ya faɗa, Dr. Fuad Abdul Baqi ya ce kalmar tatawa'a abin da ake nufi kuna muttafiqaini, ku samu haɗin kai, fil hukumi, cikin duk abin da za ku zartar, wala taktalifa, kada ku samu rarrabuwar kai, fa inna ikhtilafakuma, domin rabuwar kanku ku a matsayin ku na shugabanni, yuaddi ila ikhtilafi atba'ikuma, shi yake jayuwa zuwa ga sabawan mabiyanku. Da wannan muke kira, muna gama shugabannin siyasar Kano da Allah, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ku yi sulhu don mutanen Kano su zauna lafiya. Da wannan muke kira ga sarakuna guda biyu na jihar Kano, mai girma mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, ku haɗa kai ku zauna lafiya don talakawa su zauna lafiya. Matukar shugabanni ba su zauna lafiya ba, talaka ba zai taɓa zaman lafiya ba. Ƙaramin misali, a gida in uwa da uba suna faɗa, faɗan a ina yake ƙarewa? Akan 'ya'yan yake ƙarewa. To haka in jiha tana manyanta suna faɗa, to akan wa yake ƙarewa? Akan talakawan yake ƙarewa. Kowa ya kalli Allah ya sani ko me Allah ya yi masa ni'ima ce, kuma Allah zai tambaye shi akan ta. Bai kamata Allah ya maka ni'ima ta zamo kuma wannan ni'imar ka yi amfani da ita wajen gallazawa bayansa ba, ka yi amfani da ita wajen jefa bayansa cikin halin kakanikayi ba. Dole ne duk ɗan adam a duniya yana da masoya. Duk yadda kake ganin wani bai yi daidai ba, a tunaninka ne bai yi daidai ba, wani shi a wajensa daidai ya yi, masoyinsa ne. Kuma duk yadda kai kake ganin ka yi daidai ka ƙware, a wajen wani nakan ne ba daidai ba, shi na wancan ɗin shi ya burge shi. To mu mutunta junanmu. Kuma mutum komin daidansa dole shi ma yana da kuskure, duk kuskuren mai kuskure kuma yana da daidai. To mu yi ƙoƙari mu sasanta i junanmu. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ubangiji ya kira da babban murya ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani su fa muminai ƴan uwan juna ne, ku sasanta tsakanin junanku, ku sasanta tsakanin junanku. A cikin zaman lafiya ake samun ci gaba, a cikin zaman lafiya ake samun haɓakar arziki, a cikin zaman lafiya ake samun dukkanin wata ni'ima. A cikin tashin hankali ba a samu. Wallahi idan za ka zauna masana su yi maka lissafi na asarar da jihar Kano ta yi na faɗan manyan Kano ta fuskar siyasa, ba ƙaramin asara Kano ta yi ba. Hakanan in za a gaya maka asarar da Kano ta yi ta fuskar faɗan sarakunan nan guda biyu, ba ƙaramin asara jihar Kano ta yi ba. Ba ƙaramin alkhairai ne suka kuɓuce wa jihar Kano ba. Da haka muna gama kowa da kowa da Allah, ba wai sai su ba, kai ma je ka sasanta da maƙocinka. Mafi girman wanda zaka sasanta da shi, sasanta da iyayenka. In Allah ya bar mu yau da laifin saba wa iyaye kadai da 'ya'ya suke yi, ya ishe mu bala'i. Wallahi ba wai zancen shugabanka kowa zai zama, in Allah zai kama ka da laifin saba wa iyayenka kadai ya isa da rayuwa ba za ta yi maka daɗi ba. Wanda na san ana tsaka da zanga-zangan nan, idan kuna bin social media, akwai yaron da aka kama, in ban kuskure ba ko a wannan jihar ko a wani jiha, ya kashe ubansa, ya daddatsa shi gunduwa gunduwa, ya binne shi a gida. Bincike yasa aka gano, aka kamo shi, aka zo aka haƙo gawar uban. Ga hoton uban, ba za a iya nuna gawar ba saboda daddatsa ta aka ce gunduwa gunduwa ya masa a gida bayan ya kashe shi. Yanzu duk wannan muke tsammanin za mu zauna lafiya? Wallahi ba za mu taɓa ganin daidai ba, ba za mu taɓa zama lafiya da irin wannan abubuwan ba. Ba mu ma kama hanyar zama lafiya ba, ba mu ma kama hanyar zama lafiya ba. Allah ya sa mu dace.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babun ba'athu Abi Musa wa Mu'adh ila al-Yaman qabla hijjatil wada. Babin da yake bayani akan aika Abu Musa al-Ash'ari da Mu'adh dan Jabal zuwa Yaman, an yi hakan ne kafin hajjin bankwana. Hadisi mai lamba ta 1131, hadisu Anas, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yassira yassiru wa la tu'assiru. A can kaga mutum biyu annabi yake magana da su, su waɗancan gwamnoni da ya aika, sai ya ce yassira, aka yi amfani da alifin tasniya, su biyu. To amma yanzu abin kowa da kowa ma ana magana da shi. Yassiru, ga wawul jam'ina, ko sauƙaƙa. In ɗan kasuwa ne ka zama mai sauƙaƙawa, in shugaba ne ka zama mai sauƙaƙawa. Kar ka ce shugaba ya ƙuntata, ai shi dukiyar gwamnati ce, kai kuma a kasuwancin ka ba za ka sauƙaƙa ba, ai kai kayanka ne. A'a, da tasan da takan duk ta Allah ce, kuma duk ya ce ku sauƙaƙa. Yau za ka ga da yawan 'yan kasuwa da su ake zagin masu mulki, amma su kuma suna nan suna nasu gallazawar. Na faɗi wannan a huɗu ba ƙila sati 2 ko 3 baya da suka wuce. Mafi yawancin wahalar da muka shiga tasirin son zuciyar 'yan kasuwanmu ne. Abin da zai nuna maka haka, abin da ya faru ɗin nan bayan zanga-zanga, wannan ƙare-ƙaren kuɗin, an tambayi manya-manyan kamfaninnukan fulawa da kaza da kaza, sun ce su ba su ƙara kuɗi ba. Manyan 'yan kasuwa su ba su ƙara kuɗi ba, su suka ƙara? Ƙanana, wanda da su kuma a titi za a zagi gwamnawa ne, a zagi shugaban ƙasawa ne, a tsine masa, a kai shi wuta. Shi kuma yanzu jira yake ya mutu ya tafi aljanna saboda gidan babansa ce. Duk da wannan muguntar tasa. Ka san akwai wani ideology, akwai wata hauka da take cikin kwakwalen mu mu talakawa. Muna ɗauka kawai talauci lasisin shiga aljanna ne. Kawai da yawan talakan Najeriya yana ɗauka kawai shi da ya mutu kawai shi tunda talaka ne, tunda ya sha wuya sai ya shiga aljanna. To ka farka, ƙarya kake yi. Ba inda Allah ya sa wannan sharaɗin. Talaucin ka daban, sannan ayyukan shiga aljanna daban. Za ka iya shan talauci a duniya kuma ka je ka shiga wuta in baka yi aikin shiga aljanna ba. Allah ya kiyaye. Kuma ina jin wannan yana daga cikin abin da aka koya daga cikin karatuttukan Malam Kalarawi, Allah ji kansa da rahama. Wata rana ya ce kuma idan yayi addu'a dole ma Allah ya karɓa. A wani kaset ɗinsa na ji ya ce saboda Allah ya sani wahala nake sha. To ina ne wahalar ka ta zama lasisin kai addu'a Allah ya karɓa? Ya danganta me ya ja ma wahalar, kai ka jawa kanka? Wahalar ta gaskiya ce ko ta ƙarya ce? Ta daidai ce ko kuma ta san zuciya ce? Za ka iya shan wahala a san zuciyarka, wahala a aikin banzanka, wannan bai da alaka da Allah, kai ka jefa kanka. Da haka mu gane da kyau, talauci baya zama lasisin shiga aljanna, kamar yadda kuɗi baya zama lasisin shiga wuta. Fa amma man a'ada wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Idan mutum ya gaskata Allah, yayi aiki na alkhairi, Allah ya ce za mu kai shi zuwa ga sauƙi. Saukin shine aljanna. Wanda kuma ya rowa ya ƙaryata aljanna, ko da talaka ne, Allah ya ce fa sanuyassiru lil usra, za mu sa shi cikin wahala, wahalar duniya da wahalar lahira. Da haka mu gane imani da ayyuka nagari suke kai mutum aljanna, ba talauci ba, ba kuma kuɗi ke kai mutum wuta ba. Idan ya nemi kuɗinsa ta halal, ɗan aljanna ne, ya kashe su ta halal, ɗan aljanna ne, ya imani da Allah, ɗan aljanna ne. Amma yayi talauci ba imani, yayi talauci ba kyakkyawar zuciya, yayi talauci ga kaza, kuma ɗan wuta ne. Ba ruwan Allah ya tausaya masa da talaucinsa. A'a, talauci wani abu ne daban, kamar yadda dukiya wani abu ne daban, jarabawa ce ta rayuwa. So ake ka ci jarabawa ta hanyar ka zo kuma kai imani, kai aiki na gari. Shi yasa zaka samu da yawa talakawa a wuta, za kuma ka samu da yawa masu kuɗi aljanna, za kuma ka samu da yawa masu kuɗi a wuta, za kuma ka samu da yawa masu kuɗi aljanna. Da haka wannan ba shine ka'ida ba. Irin su Uthman ibn Affan masu kuɗi ne wanda tun a duniya manzo Allah ya ce ‘yan aljanna ne. Irin su Annabi Sulaiman mai mulki mai kuɗi kuma ‘yan aljanna ne.
Amma irin su ɗan Ƙaruna, mai kuɗi ne, kuma tun daga duniya aka sa shi a wuta. Yanzu maganar da muke maka yana wuta kuma zai ci gaba. Ubangiji ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda. Da ya fusata Allah, ba ma shi kadai Allah ya sa a wuta ba, har gidansa sai da aka sa a wuta. Lokacin da za a kashe shi sai aka saita wuta ƙasan gidansa, sai aka sa gidan yayi sinkin, ya ƙasa ta dare ya fada ciki, har gidan komai. Allah ya ce bihi wa bidarihi al-arda, da shi da gidan nasa muka jefa su a cikin wutar jahannama, muka tsunduma su, muka rarake ƙasan gidan, gidan ya rufta ya fada. Kai ka san ya ciyo tafi ƙarfin cikinsa. In kai ƙaramin ɗan iska ne ma kai wa Allah laifi, kai kaɗai zai tsame ya kai wuta, sai a ƙyale gidan. Amma in iskancin ya kai iskanci, to har gidan ma habbulan ma sai an ƙona, ba ragayya. Kuma Allah ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Mu ga 'yan dabar tasa da suka isa su zo su hana mi masa azaba. Mu ga 'yan jagaliyar da suka isa su biyo shi makabarta su hana mi masa azaba. Mu ga in jami'an tsaron ne wanda za su zo makabarta su hana mu kama shi. Yadda zaka san Allah ya fi gaban kowa. Duk wanda zai zo ya kewaye kai, ya ziga ka, ya maka kururuwar shedan, ya ce sai kai, ƙarya yake yi. Ka mutu ka gani. A kai ka makabarta awa 2 zai iya tsayawa? Wallahi ba zai iya tsaya ba. Yadda zaka gane Allah ya gama da kowa, ƙarfe 2n dare da matarka da 'ya'yanka da kowa a ce su taho makabarinka, ka gani in za su zo. Wallahi ba za su zo ba. Matarka da ita ka fi wa kowa wahala ta kuɗin da ka samu, duk abin da ka samu ita tafi cin mai yawa. Domin in dai namiji na gaske ne mai kula da iyali ne, in ya samu 10 to matan ne ke cinye 6, da ƙyar yake cin 2 a aje 2. To kaga su suka fi morarka, su suka fi morar rayuwarka. To amma ka mutu, in aka yi 7 aka yi 40 ta kwanta bacci tana ganin ka, sai ta tafi wajen wani malami da laya da rubutu don ka daina zuwa. Ta fa san ba zuwan gaske kake ba, amma sai ta ce yana zuwan mun da daddare. Gidanka fa kake zuwa in ma zuwan kai, amma ba a so ka dawo. To kai mahaukacin ina ne? Mahaukacin ina ne za ka yi faɗa da Allah don wannan sakarcin na rayuwa, abin da bai da tabbas? Allah ya kiyaye. Da haka ina barayin gwamnati masu sace kuɗi don 'ya'ya su ji daɗi, sace kuɗi don mata su ji daɗi. Wannan shine ƙarshen abin da zai faru. Za ka mutu a ɗauke ka a kai ka gona a binne ka. Ko a mafarki kake dawowa, su ne Nijar, su ne Morocco, su ne Senegal, a ba su wurin da ka daina dawowa. A ba ta zobe ta kwankwama a hannu na in ka ta sa zoben wai ba za ka zo ba. Gidanka, matarka, 'ya'yanka, to ina ga sauran al'umma? Sai ka tunanin wani ɗan jagaliya zai zo ya tsaya maka a kabari, zai zo ya cece ka. Ka yi ta kanka kawai malam, ka sasanta da Allahnka ka zauna lafiya. Rayuwar kwana nawa ce? Shekara 30, shekara 40, a sakan biyu ta zama labari. Ku ba mu labarin waɗanda aka harbe a lokutan zanga-zanga, wanda suka mutu a ranar jiya fa ba su san za su mutu ba. Jiya fa ba su da bajet ɗin mutuwa. Abin da suke ji kawai za su fita su yi zanga-zanga, su yi kaza, su yi kaza. Wani da ake bani labari wanda harshashi ya sabe shi, ya kulle kejinsa na cajin waya ya rufe. Kaga shi ba ma abin ya je ba, amma wallahi aka ce kawai sai jini aka gani yana fitowa ta karkashi. Harshashi ya shige, ya yi bitin, ya je ya fasa masa kai. Kun jaza masa musiba, kun jaza masa bala'i, bai ji ba bai gani ba. Sai Allah ya kyala wannan abin? Ai ko kai mai hankali ba za ka bar wannan abin ya tafi a banza ba, ballantana Allah. Wallahi waɗanda suka jawo wannan musibar su kiyaye ta, daga kan su shugabannin azzaliman da su wanda suka shirya zanga-zangar, wallahi kowa sai Allah ya kama shi akan waɗannan jina ne, musamman na wanda basu ji ba basu gani ba. Waɗanda suka fita sata, sata ba kafirci bace, muna roƙon Allah cikin afuwarsa da yafiyarsa ya yafe musu, amma dai sun wa kansu asara, sun wa kansu asara. Waɗanda kuma suka ingiza su, suka yi musu ingiza mai kan turuwa, wallahi ku ci gaba da istighfari, amma wallahi za ku je kutar da Allah, za ku je kutar da Allah, saboda kun yi musu kiɗa na shedan, kun musu kururuwar iblis. An gaya muku, an gaya muku, kuka ta zuga 'ya'yan mutane. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu a nan masallacin, yaro ne a makaranta ta yake, banan nan mun yi jarabawa da shi SS2 ya gama, going to SS3 ko Bashir ɗan agajinmu ne, yana zuwa nan agaji.
Yana ci wanda aka harbe ranar da aka yi abin, mun idar da sallah kawai aka gaya mun cewa harsashi ya same shi. Mahaifiyarsa tana Saudi Arabia, ta bugo min waya tana kuka kullum, lokaci bayan lokaci tana kira na, malam dan Allah yaro na kaza, a kula da shi, ai kaza ai kaza. Damuwarta yaya wannan yaro zai zama mutum. Amma ranar katsan ƴan uwanta da suke riƙonsa a nan suka ce wallahi ba mu san ya tafi ba. Da na je musu gaisuwa suka ce sai daga Saudiya ma ita ce ta kira su take gaya musu. La'alla lokacin da aka harbe shi kafin ya mutu yake ba da lambar mahaifiyar, aka kira ta aka gaya mata. To yanzu dan Allah wannan uwa tana can bata ji ba bata gani ba, ku yi kururuwar shedan ɗanta ya fita aje a kashe ta, a kashe shi, a sa mata wannan bakin ciki da tashin hankali da abin nan, ba za ta iya tana rabuwarta da shi ba. Kila shekara ɗaya shekara biyu ba su haɗu ba, sai wannan bakin labarin ya kai mata. Kuma kuna cewa wai yanci kuke so su nema, me yasa ba ku tura ƴaƴanku ba? Duk wani malami da zai zauna yana shan iska yana nuna shi wani jarumi ne, ku fita ai zanga-zanga, ina yake ina ƴaƴansa? Inda gaske ne su jagoranci zanga-zanga. Duk kuma wanda zai zo ya ce maka ai ɓata gari sun shiga, ba a gaya maka ba, tun ba wani malami da bai gaya muku ba. Kun caja yaran nan ne, yaushe kuka zauna kuka yi musu nasiha suka gane zaman lafiya da tashin hankali? Yaran da suka ci zaɓe suka yi fasa dukiyar mutane, suka ci zaɓe suka yi kaza, kuma sai yanzu kuke yaran da suka shiga dukiyar al'umma suna kiranta da suna ganima kwana-kwanan nan ba a daɗe ba. Yanzu su zaka zo ka ce su fito neman yancin su kuma su na zaman lafiya? Ai ƙarya kake. Duk wanda zai ce ai daman za ta, an gaya maka dama, an gaya maka. Ba inda za a yi zanga-zanga ba ta gari ba su shiga sun lalata ta ba. Ƙasan masu hankali ma ballantana tamu tare da girmamawa ta mahaukata. Ƙasan masu hankali ma. A ranar da ake wannan zanga-zanga a nan, a Ingila ma ana zanga-zanga. Kuma the same abin da yake faruwa a Kano shi yake faruwa a Ingila. Su kuma suna zanga-zanga akan ba sa son bakin haure. Duk ƙasashen da suka je suka kunna yaƙi, yanzu 'yan ƙasashen suna guduwa suna zuwa musu gudun hijira, kuma sun ce ba sa so. Abin da muke faɗa kullum, idan ɗan Najeriya ya kuskura ya kunna wa Najeriya, amma wallahi baka isa ka je Nijar gudun hijira ba, ba za ka raina wayanka ba sai ana yaƙi a ƙasar ka, ka tafi wata ƙasa ka gani. Ba za a karɓe ka ba. Gatanka shine kana ƙasarka, gatanka shine ƙasarka tana zaune lafiya. To ga su Turawa suna cewa su zanga-zanga su, ballantana ya san ina ce hanyar da zai gudu. Zaman lafiya shine amfanin kowa. Yanzu baya da wani abin alheri da ake yi a jihar nan, kasuwanci ya tsaya. Sa'ad da muka yi aka bar mu muka yi sallar juma'a, aka ce mu fita ƙarfe 10 mu dawo ƙarfe 5. To wannan ma dan wai abin bai kai inda ya kai ba, amma in ya kai inda ya kai juma'a ma ba za ta yi ba. Majalisai daman irin waɗannan duk babu. To wannan yake nuna maka kowa yana buƙatar zaman lafiya. In malami ne kai a masallaci kana buƙatar zaman lafiya, domin sai da zaman lafiyar ne ake sallah, sai da zaman lafiyar ne ake karatun. In ɗan kasuwa ne kai kana buƙatar zaman lafiya, sai da zaman lafiyar ne ake zuwa kasuwar. Kai ko mai siya ne kai a unguwa kana buƙatar zaman lafiya, dan in ba zaman lafiya ba za ka je ka siya ba. Ballantana mai siyarwa ya buɗe ya siyar. Mata suna buƙatar zaman lafiya, maza suna buƙatar zaman lafiya, manya suna buƙatar zaman lafiya, yara suna buƙatar zaman lafiya. Bankuna rufe su aka yi, ballantana ma'aikatan gwamnati rufe su aka yi. Kuma ka duba wani abu da aka yi har ila na ta'addanci, wai a gari irin na Kano a ce wai da aka yi wannan abin masallatai ma ba su kuɓuta ba. Masallatai, masallatai, a nuna maka masallatai a cikin sakatariyar Audu Bako. Kuma wani zalunci har ila yau, an je ma'aikatar shari'a an lalata duk wani rekod na shari'a. Yanzu kila wani shekaran nan zai gama zaman kurkukunsa, kun kona masa shari'ar, yanzu ta lalace babu ita. Ba ƙaramin barna aka yi ba, ba ƙaramin sharri aka shuka wa wannan gari ba. Amma fa sai da hankali ake ganowa. In rai ya ɓaci kada hankali ya gushe, in rai ya ɓaci kada hankali ya gushe. In ba haka ba za ka je garin neman yancin ka ciko ya biyo gyattai. Garin neman yancin ka yanzu kila wani yayanka ne ko kaninka za a sallame shi a kurkuku, ka je kun kona kotu, yanzu babu takardar shari'a ma kwata-kwatanta. Yanzu ka mai da shi ruwa, Allah ya rufa asiri.
Amin.
Da haka dai manzo Allah ya ce bashiru wa bashiru wa la tunfiru, ku zama masu albishir, kada ku zama masu kora da hali. Ma'ana ko da yaushe dai mu zama masu sauƙaƙawa, kada mu zama masu tsanantawa. To sannan mu fahimci me ake nufi da sauƙaƙawa. Sauƙaƙawa ba shine wasa da addini ba. Akwai waɗanda sun fahimci sauƙaƙawa shine wasa da addini. In kana sallah daidai irin ta annaba a ce ka fiye tsananta, shi ya fi so ya ga kayi ƴar faki, wai shine sauƙaƙawa. In mace ce ta sa hijabi ya ce kai ta fiye tsanani, tsananin addini. In kai ne ka ɗage wandonka, ka fiye tsananin addini. To wannan a fassara 'yan duniya kenan, ba a fassara annaba ba. Mazala duk da ya ce a sauƙaƙa, amma shi ya ce a yi kaza daidai, a yi kaza daidai, a yi kaza daidai. Kaga kenan babu cin karo tsakanin sauƙaƙawa da yin addini daidai. Sauƙaƙawa ana nufin a abubuwan da addini bai tsananta ba, kar ka tsananta wa mutane. Na ba da misali wanda za mu fahimta a sallah. Manzo Allah ya gaya mana duk wanda zai wa mutane sallah a matsayinsa na lima, duk yadda kake takama da tilawa, ka ja su a hankali. Fa inna fihim ad-da'ifa was-saghira wa dhal haja. Manzo Allah ce domin a cikin su akwai mai rauni, akwai yaro ƙarami, akwai ma'abocin buƙata. Wani kawai zuwa ya zai wuce ta wajen masallacin ku sai ya ji sallah, saboda imani ya ga ba zai wuce ba sai ya kafe babur ɗinsa ya shigo masallaci ya samu sallah. Amma wata buƙata ce take jiransa, kila 'yan kasuwarsa ce, kwastoma sun zo, amma imaninsa ya tsare shi akan ya je wajen kwastoma bari ya fara sallah. To yanzu sai ka tsaya ka ja shi sallah, kwastoman na har suka gaji da jiransa suka tafi wata rumfar suka yi ciniki. To yanzu idan ya tafi ya tuna asarar da ya yi a sanadiyar ka, goben ya zo wucewa ko kana Allahu akbar sai dai ya ƙara giya bu ya wuce, saboda in an bi ka asara ake yi. To amma kai masa sallah sai ya je ya samu kwastomansa, ya samu ladansa na Allah, ya ci duniyarsa, ya ci lahirarsa, ina asara a cikin wannan? Ko kuma ka zo ka ja shi doguwar sallah, wani ya zo har ya balle masa security mashin ya gudu da shi, ba wai bai daure ba ne, amma kai masa dogon ruku'u yana ji ana kikiki kikiki aka balle man mashin. To kaga sallar ka ba ta yi masa rana ba, ka cutar da shi. Ko kuma ya ci abincinsa ya ƙoshi, kai masa dogon ruku'u har sai da ya yi amai. Domin akwai waɗanda suke mugun ci musamman da azumi, da an yi dogon sujada kaga taliya tana biyo hanci.
Ba da lada. Ya ƙara wa lafiya.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ilmi, kai la yanfiru. Kun ga matsi ne musu sun ce kar ku yi zanga-zanga, kuma da kuka ƙi jin maganar su kuka yi zanga-zangar, kuma dai su suka zo saboda rahama suka rinƙa muku sallah, suka rinƙa yi muku addu'a, kamar yadda yanzu ma za mu yi addu'a, saboda hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Kamar dai ku gane tausayinku ne, ku gane jin ƙai ne. Wannan musibar duk tare take cin mu, duk tare take cin mu. Ba a zuwa kanti a ce bambancin kuɗin da malami zai sai sukari da bambancin da zaka siya. Bal ma abin da mu muka gane, wani abokina yake gaya min, ya ce kar ka yadda ka je kasuwa zaka sai abu wani ya zo yana cewa akramakallahu, ya ce da haka suke cutar ka, su bakka kai ciniki, saboda suna ɗaukan malamai wawaye ne ba su san kuɗi ba. A'a, kar ka yadda wani ya zo yana maka akramakallahu, ku tsaya ku yi ciniki kawai, kai tsaye ji akramakallahu nan a kasuwa muke, gaya min nawa ne kuɗin kayanka, in yayi min in siya, in zan taya in taya. To haka fa muke rayuwa da kowa da kowa. Ba ku da asibiti daban na malamai daban, ba ku da kasuwa daban ta malamai daban, ba ku da farashi daban ta malamai daban. To amma ba abun mamaki ba ne, annabawa da yawa ma an kashe su, annabawa da yawa an kore su daga garinsu, ba irin sharrin da ba a yi wa annabawa ba. Sai ka ɗauka za ka hau kujerarsu kai ka zauna lafiya? Kuma sai ka gode wa Allah da ka zo a layi kai irin na annabawa, shi kuma mai zagin ka ya zo a layi irin na masu cutar da mai annabawa. Ba an raba ba? Shikenan kowa sai ya bi layin da ya masa. Ubangiji ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Ba wani annabi da ba mu sa masa ƴan adawa ba, amma ƴan adawar criminal ne, mujrimina ne. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kafin ai zanga-zangan nan na ga maganganun da Profesa Isa Yalwa, Mansur Isa Yalwa, yayi wasu bayanai. Shi ma yana da cikin malamai da suka Yawaita maganganu akan maganar zanga-zanga da illolinta. Da na bi comment sai na ga wani ya ce, wai malaman nan wai gani suke faso sun fi kowa hankali. To yanzu an gane su ne masu hankali ko su ne mahaukata? Wato yana daga cikin abin da Allah ya yi hisabi na kusa-kusa, ba a je nesa ba fa. A cikin sati 2 fa aka yi alƙiyamar, aka yi hisabinta a cikin sati 2. Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu dace. Na ga wata abin ya bani mamaki, ba faɗa nake yi dan wai wata abin nan ba, amma dai abin wai mamakin ya kai har haka. Wata ce ta je aikin haji ne ko umra, tana ɗawafi, cikin waɗanda take tsinewa har malamai, har da babanta, inda babanta ma a ciki, tsinannin malaman nan, Allah ya kaza. Yadda zai nuna maka haukar ta kai hauka. A ce abu da ubanka, in ma ubanka ne, ba sai kai masa addu'a shirya ba. To amma wai tana so ta nuna maka ita wai da gaske ita ƴar gwagwarmaya ce, amma a wajen masu hankali tantiriyar watsatsiya ce. Domin ba ubanka ba, ɗanka ma in yana abin da ba bai dace ba, tsine masa kake ko shirya kake roƙa masa? To amma uba har ya kai abun wasa irin haka a wajen al'ummar mu, ko ubana ne kaza. Abinda wannan yake nuna wa duk mai hankali, hankalin al'umma fa ya tafi inda baka tsammani, kuma ba komai ya ja haka ba, jahilci ne, shine uwa uba. Ko da mutum yana takamar kila yayi digiri a University of kaza, ya je America, ya je kaza, in dai baka da wayewa addini, jahili ne kai. Da sunan wayewa zaka zo kana daba wa kanka wuka baka sani ba. Ba wai kai da ka je cirani Turai kai karatu ba, 'ya'yan turawan ma in abin duniya ya kacame musu, kashe kansu suke yi. To duk mutumin da zai kashe kansa saboda wata damuwar duniya, ya nuna maka ya san kansa? Ai dabba ne. To wannan shine bambancin addini da kuma wanda bai da addini. Shi duk zafin pressure a wajen mai addini yana da abin da yake masa control ɗin wannan pressure da tension ɗin, yana da regulator. To da haka wannan yana daga cikin abin da muka yi asararsa, muke lacking ɗinsa. Kuma yana daga cikin wani abin da duk da in an samu matsala zaka ta wani abin zaka kalli wasu abubuwan kuma da za su burge ka. Cikin abin da ya burge ni, wato tasirin addini a Kano, har ɓarawo addini yake yi. Saboda a cikin 'yan zanga-zangar na akwai wanda sata suke amma hasbunallahu wa ni'mal wakil suke cewa. Ma'ana shi ɓarawon Kano ma a satar tasa akwai addini. To wannan kuma abin ka yaba ne. To kaga wannan kuma zai bakanta wa waɗanda suke ganin addini daban, siyasa daban, rayuwa daban. In dai mutumin Kano ne, ba a raba hanta da jini, ba za ka taɓa raba masa addininsa da kowace hayaniyar da zai ba. Sata zai sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fasa shagon mutane zai da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantar ta. Shugabanninmu, Allah madaukin sarki ka shirya mana da su. Ƴan cikin mu ne, daga cikin mu suke. Wani idan aka ce shugaba, kawai shugaban ƙasa yake kallo. Shugaban ƙasa shi kadai ba zai iya mulki ba, sai da mataimakinsa, sai da sanatoci, sai da 'yan majalisa. Idan ka tashi ka tsine musu, iyayenka ne, yayyanka ne, abokan babanka ne, maƙotanka ne, su ka tsinewa, kuma tsiniyar gidanku za ta dawo. Kuma a wajen mai hankali da tunani, in dai za ka iya addu'a ka ce Allah yi, to in kana da hankali, a madadin ka ce ya tsine, sai ka ce ya yi me? Ya shiryar. Duk abin da shugabanninka za su yi maka bai kai abin da Abu Jahal da sauran mutanen Makka suka yi wa annabi ba. Mala'ikan duwatsu aka turo wa annabi lokacin da mutanen Ɗa'ifa suka yi masa rotse, suka sumar da shi, suka fasa masa kai. Bai yi aune ba sai a cikin kwazazzabo. Yana buɗe ido sai ga mala'ikan da yake control ɗin duwatsun duniya, Allah ya turo shi, ya ce je ka, duk abin da ya ce ka yi, ka yi. Manzala yana farkawa, mala'ikan ya yi masa sannu, ya ce Ubangijinka ne ya turo ni, ya ce in gaishe ka, kuma ya ce duk abin da kake so in maka, idan kana so in haɗa duwatsun nan duk in kwatse su, zan kwatse su. Sai manzo Allah ce a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye mun da mutane na, ba su sanni ba ne ba.
To ina zuciyarka take da zuciyar annabi? Taka addu'ar Allah ya shirya, addu'ar Allah ya gyara ita ce mai ci, ba addu'ar Allah ya tsine ba. Domin idan kai wa wani addu'a ya shirya kana da lada, in kai masa addu'a ya lalace kana da zunubi. To kai wanne ka zaɓa wa kanka? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shiri mutum ɗaya ta sanadiyarka, ko dai ta wa'azinka ko ta addu'arka, ya fi a tara maka duk dukiyar duniya. To sannan wani ya je ya sha giya, yayi abin da bai dace ba, ya zo aka yi masa bulala, aka sake shi ya sake sha ya dawo, aka yi masa bulala, aka sake shi ya sake dawowa. Sahabbai suka tashi suna tsine masa, annabi ya ce ahir la tu'inu shaytana ala akhikum, kar ku taimaka wa shaytan akan dan uwanku. Idan shugaban kasa yayi ba daidai ba sai ka ce Allah ya tsine masa, yanzu fa plus zai. Idan gwamnan ka yayi ba daidai ba sai ka ce Allah ya tsine masa, yanzu ba ninka zai yi. Baka tsine masa ba ma yayi, yanzu da ka tsine masa fa ninkawa zai yi. Shine Malam Abubakar Gumi ya ce ai ba mahaukaci irin talakan da yake wa shugabansa addu'ar Allah ya tsine masa. Aka ce malam saboda me? Yace ga misali, kai ne ka je tasha zaka shiga, zaka yi tafiya, ka shiga mota, aka karɓi kuɗinka aka ɗaure, aka ja mota, kwandasta ya rufe ƙofa, direba ya take mota a 100, sai kake addu'ar Allah ya makantar da shi. Akwai mahaukaci kamar ka? Yanzu kana tsammanin sai ya makance kai ka sauka lafiya? To ya ce wannan shine misali na hankali ga wanda yake yi wa shugabanninsa mummunan addu'a. Kuma ku shugabanni, dan talaka bai muku mummunan addu'a ba, ba shi yake nuna Allah ba zai saka masa ba. Allah zai saka masa. To amma ya ƴan uwa masu albarka, mu sani baya daga cikin koyarwa ta addini, baya daga cikin koyarwa ta magabata addu'ar Allah ya tsine, Allah ya tsine, Allah ya tsine, babu ita. Kai kanka cutar da kai take yi. Domin a hadisi ingantacce manzo Allah ya ce laysal mu'minu bit-ta'an wala la'an wala fahash wala bazi. Mumini baya da ɗabi'ar yawan tsina wauta ne. Dan ta tsine ba mumini ba ne. Me yawan alfasha, duk maganar da zai faɗa akwai alfasha, akwai batsa, ba mumini ba ne. Mana imani baya tafiya da waɗannan ɗabi'un. To haka nan mai batsa, in dai kaga batsa ta auri bakinka, to alama ce ta baka da imani. Ɗabi'ar imani ba ta tafiya da waɗannan miyagun ɗabi'un. Za ka mu tsabtace harshenmu daga miyagun maganganu, mu tsabtace harshenmu daga miyagun addu'o'i. Kuma kullum ka rinka kwatanta kanka, kaddara kai ne kake matsayi irin nasu, wacce za ka fi so a yi maka addu'a, shirya ko tsinuwar? Ai za ka fi so a yi maka ta shirya ko? Kaddara ɗanka ne, kaddara wan babanka ne, kaddara babanka ne. To da ka yi wa mutane irin abin da kake so su yi maka na alkhairi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suka rasu a cikin wannan rurruma, Allah maɗaukin sarki ka ji kansu da rahama. Iyayensu Allah maɗaukin sarki ka ba su haƙuri, da dukkanin al'umman musulmi baki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu mafita cikin wannan ƙangi da muke rayuwa a cikinsa. Allah mun san laifuffukanmu ne. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah ba wanda zai iya kawo mana ɗauki a cikin wannan yanayi da muke ciki in ba kai ba. Mu mun san da wannan. Duk lokacin da kake cikin matsala kake jin wani zai iya ba Allah ba, to baka kama hanyar ma ka fita daga matsalar ba. Ga kyakkyawan misali, Ubangiji ya gaya mana sahabbai sun samu kansu a cikin wani hali na kunci, sai suka ɗauka suna da wata dabara da wani wayo ba Allah ba. Sai Allah ya basu, sai da ya wajiga su. Daga baya suka yi saranda suka dawo, sai karɓe su. Wa zannu alla malja'a min Allah illa ilayhi. Sai da suka tabbatar da ba mafita, duk wata dabara ba za ta iya ci ba, sai an dawo ga Allah. Da suka dawo, thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Sai karɓi tubansu, shi daman mai rangwame ne, shi daman mai jin kai ne. Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka rangwanta mana, Allah ka ji kanmu. Allah ƙasanmu ka ba ta lafiya, ka ba ta zama lafiya. Allah ka ba mu haƙurin zama da juna. Allah ka yalwata mana arzikinmu. Allah shugabanninmu ka shirye su, mu ma ka shiryar da mu. Iyaye, lallai lallai akwai babban ƙalubale na kula da tarbiyyar 'ya'ya.
Lallai lallai akwai babban ƙalubale na iyaye game da kula da tarbiyyar 'ya'ya. Allah ka ba wa iyaye damar sauke nauyin da ka ɗora musu na tarbiyyar 'ya'yayensu. Allah ka hore musu dukkanin wata ɗawainiya. Wannan shine ƙarshen majalisunmu, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Wannan karatun kaɗai shi muka dawo, sai doka ta sake duba zuwa ga mafiya yawancin 'yan karatun 'yan unguwa ne, a unguwa ake, ba wai titi za mu fita ba. Shi yasa ni kaina ɗin ba titin zan fita ba, shi yasa. Amma ni ma da titin zan fita ba zan fita ba, ko ba haka ba? Wannan ita ce ka'ida. Har yanzu doka tana nan a 6 zuwa 6. Idan mun ji wasu sabuwar dokar an ɗage ko an ƙara lokaci da zai ba mu damar mu ci gaba da karatuttuka, to sanarwa za ta biyo baya na a ci gaba da sauran karatuttuka. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.